Kamar yadda mai da'awa yana buƙatar ilimi, ba a da'awa da jahilci. Allah ya gani a cikin wannan ayar da muka karanta a yanzu, kul hadhihi sabili ad'u ila Allah, sai ce ala basirati. Wannan shine tafarki na da nake akai, ina kira ne zuwa ga Allah, amma ala basiratin, kan ilimi. Ba a kiran mutane da jahilci, kamar yadda shine halin da'awar 'yan ikhwan, wanda abinda suke shagaltar da matasa da shi shine harkar ƙwallo, harkar sharar makabarta, harakar ziyartar makabarta, harakar ziyartar marisa lahiya, harakar ƙwallo, harakar yawon buɗe ido, ko kuma 'yan tabligi masu duka ne a masallaci, wanda zaka su sun tare a masallaci ɗin nan, wanda idan baka san sai ka za sunna ne, 'yan bid'a ne. 'Yan tabligi ba su da alaka da sunna, kamar yadda 'yan ikhwan ba su da alaka da sunna. To da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam da'awa ce wanda an gina ta kan ilimi. Ko da ko kai ba malami ba ne, kana cikin gama garin mutane, idan za ka yi da'awa, ko da a cikin gidanka ne, ko da abokinka ne za ka isar ma da saƙo, ko da makwabcinka za ka yi ma nasiha, ko da a balaguro ka haɗu da wani za ka yi mai nasiha, ko da a masallaci ka wani ya yi kuskure za ka yi mai gyara, to sai ya zama to ka gina wannan ne kan ilimi. Shi yasa ku duba a hadisin da Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallama, ballighu anni walau aya, ku isar da sako da gare ni koda da aya ɗaya ce, koda da hadisi ɗaya ne. Amma kuma sai Annabi ya ce wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda ya min ƙarya da gangan, baka da ilimi, haka kawai kace Annabi ya ce, to ka kama kujerar ka ta jahannama tun a nan duniya. Yana shiga a cikin wannan babi duk hadisin da baka san ingancin shi ba, kada ka ce Annabi ya ce. Haramun ne duk abin da baka san ya inganta ko bai inganta ba ka yada a Facebook ko a WhatsApp, ko ka gaya wa mutane ka ce su je su yi aiki, ko ka ce Annabi ya ce, kai ma ka shiga cikin makaryata. Al-Imam Ibn Hibban a cikin littafin Sahih Ibn Hibban ya kulla babi kan wannan, cewa haramun ne duk hadisin da baka san ingancin shi ba ka jingina shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ana yi maka tsoron shiga cikin waɗannan mutanen wanda aka ce su kama kujerarsu ta cikin wuta, kujerarsu ta shiga wuta. Da Annabi yake cewa man yaqul alayya ma lam aqulhu falyalijin nar. Duk wanda ya faɗa a kaina abinda ban faɗa ba, Allah ne ya saka shi wuta. Mazala ce la takzibu alayya, kada ku yi mini ƙarya, fa inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahadikum. Yi min ƙarya ba ɗaya ke da mutane ƙarya ba. Idan mutum ka zo ka rubuta a Facebook ko ka yaɗa a WhatsApp ko a Telegram ko YouTube ko abin da ya kamata wannan daga cikin kafofin sadarwa na zamani, mutane suna gani za su je su bauta ba Allah da wannan ne. To sai zaman to ƙarya ce. To kai ma kana ɗaya daga cikin maƙaryatan ke. Da haka dole sai ya zama to kana da ilimi. Gini kan wannan, kaga mai da'awa, musamman wanda yake da'awa ta malanta, ta ya hau mimbari ko huduba ko wa'azi ko ya bayyana gidan talbiji ko gidan rediyo, kana buƙatar ilimin tauhidi, kana buƙatar ilimin aƙida, kana buƙatar ka san manhajin Ahlus sunna. Idan ka zo ka shiga da'awa baka da ilimi kan tauhidi da sunna ko, to kama tuba kawai, wannan ma wani sabon sabo ne, saboda abinda za ka yi ɓanna ce kawai. Ba ruwan wai kai gogagge ne a fiqhu ko ka iya nahu, a'a, dole dole ilimin tauhidi wannan dole sai kana da shi. Sannan na biyu, dole sai ya zama kana da ilimi game da Qur'ani. Na biyu dole sai ya zama, na uku sai ya zama to kana da ilimi game da sunna, hadisai wayanda suka inganta su kake yadawa. Sanin ingancin hadisi yana buƙatar ɗaya daga cikin ababe guda biyu. Na ɗaya, ko kai da kanka ka koyi kanikanci da kimiyyar ilimin hadisi, ta da kai da kanka za ka yi bincike kan hadisin ka tabbatar ya inganta ko bai inganta ba. Idan ba kai wannan mataki na ilimi ba, to akwai littafan da malamai suka wallafa wanda suke tace hadisai, kamar yanzu Bukhari da Muslim, hadisai ne ingantattu zalla. To sai ka rinka karanta irin waɗannan littafan, ko irin Silsilatul Ahadith Sahiha na Imam Muhammad Nasiruddin Albani, ko duk littafin da zaka ɗauka, ko da Riyadus Salihin ne.
To ka samu mai tahqiqi wanda malamai sun tace, sun nuna ga hadisin da ya inganta, ga wanda bai inganta ba. Ko da Bughyatul Muslimi da ce wanda ana yawan wa'azi da ita. To ga kana buƙatar ilimin Alqur'ani, kana buƙatar ilimin hadisi, sannan kana da buƙatar ilimin aƙida da manhaji da tauhidi, sannan kuma kana buƙatar ilimin fiqh. Dan galibi mutane da ke maka tambayoyi, daga cikin gama garin mutane da suke tambayar ka, idan an tambaye ka fatawa guda 100, ba mamaki 80 ko 90 duk suna alaƙa da ilimin fiqh ne. To ga kana buƙatar me? Ilimin fiqh wanda za mu koya mutane da suke arwalla, yadda suke sallah, yadda suke azumi, mu'amalar su ta aure, mu'amalar su ta kasuwanci, da abin da ya kama da wannan. Da haka da'awa dole ne jama'a sai da ilimi, ba a da'awa da ainihin jahilci.